وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Lahadi, daren 20 ga watan Rabiul Akhir, hijira 1447, kuma dare na ƙarshen program na da'awa da aka tsara cikin wayannan kwanaki biyu domin mu kasance cikin wannan tsari. To muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan dare, ya nuna mana wannan lokaci. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duk nasihohi da aka yi da shawarwari da aka bayar ya zamanto masu, su zamanto masu amfani. Duk abin da aka faɗa tun lokacin da aka fara wannan program har zuwa yanzu, an yi ta faɗansa ne saboda a gudu tare a tsira tare. Maluma, alhamdulillahi, lam yuqassiru, sun yi abin da ya kamata. Kun ga alal aƙalli mu dai malamin da muka halarci wa'azinsu a nan, akwai maluma biyu kafin mu mu taso yanzu, Sheikh Jamilu Zandar, wanda ya yi wa'azi matuƙa mai ratsa jiki. Muna roƙon Allah ya masa sakayar alheri, ya ƙara bashi fahimta, ya ƙara bashi zalaƙar harshe. Za wani lokaci suka koka game da kusuri da suke samu daga matansu, wani lokaci mata suka koka. Yana da kyau ɗan yi bayani kaɗan kan wannan. Ta bunƙasa. Zai ji cewa yana son al'ummarsa ta bunƙasa kansa. To amma duk lokacin da aka ce ga abubuwa guda biyu, akwai abin da zai kawo maka maslahar kai, ga kuma abin da zai kawo wa jama'arka gaba ɗaya ko ƙasarka gaba ɗaya maslaha. Kuma sai ya zamanto abubuwan nan biyu za su yi karo da juna. To kishin ƙasa zai wajabta maka ka gabatar da maslahar ƙasarka ko maslahar al'ummarka akan maslahar kanka.
Duk mai yin haka to yana kishin ƙasarsa. Imam Zahabi, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, manya-manyan malaman tarihin musulunci, manya-manyan malaman fannunnuka da dama na musulunci, ya yi magana cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 12, ina jin a shafi na 18. Ya yi magana yana ƙirga wa duniya ko yana ambata wa duniya abubuwan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake so. Kuma da yake shi babban malamin hadisi ne, duk abin da ya ce Annabi yana so, to akwai hadisai ingantattu da suka zo da haka. Imam Zahabi ya ce kana yuhibbu Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Nana Aisha. Tabbas hadisai da dama sun zo da wannan. Wa yuhibbu abaha, yana son mahaifinta, babban abokinsa kenan, Abubakar Siddiq. Hadisai sun zo da wannan. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da zan riƙi wani a nan doron duniya a matsayin badadi gare ni, to da na riƙe Abubakar. Amma Allah ya hana ni riƙe wani badadi sai shi kaɗai. Amma inda halal ne riƙe wani badadi, to da Abubakar ne. Lattakhastu Ababakrin khalila. Imam Zahabi ya ce kana yuhibbu Aisha wa yuhibbu abaha wa yuhibbu Usama, Usama ibn Zaid. Usama dan Zaid, Zaidu wanda yake bawansa ne da ya yanta kuma ya kyautata masa. Yana da ɗa Usama. Usaman nan ana kiransa ɗan lelin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau da dama idan wani abu ya taso, in ana son a yi wani abu mai kama da kamun kafa, kuma ana jin a tinkari, ana jin nauyin a tinkari Annabi da shi, to yawanci ra'ayi kan karkata cewa a yi wa Usama magana. Saboda haka Usama ibn Zaid Annabi na son sa. Wa yuhibbu sibtai, har yanzu Annabi yana son jikokinsa biyun nan da aka sani, Hassan da Hussein. Hadisai da dama suka zo da wannan. Wa yuhibbul halwa wal asal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son halwa, alewa, halawa, kayan zaƙi da mutane suke haɗawa da kansu. Wal asal, kuma yana son kayan zaƙi, wato zuma, wanda ƙudan zuma take samarwa. Shi ma wannan hadisai sahihai sun zo da wannan. Wa yuhibbu jabal Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son dutsen Uhud. Dutsen Uhud nan da ake gani babba, wanda ke arewacin Madina. Nan dai inda aka yi wani yaƙi da ake kiransa yaƙin Uhud. Kuma ingantaccen hadisi ya zo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Uhud. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Annabi ya faɗi haka. Sannan wa yuhibbu watana, wannan shine mahallu shahid. Imam Zahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ƙasarsa, abinda muke kira kishin ƙasa.
Wa hibbul ansar, kuma yana son Ansarawa. Saboda haka son ƙasa sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Suhaili cikin littafinsa Ar-Rawdul Unuf, wanda yake sharhi ne na Siratu Ibn Hisham, yayi babi cikin wannan littafi nasa, yayi wa babin take ko title ɗin Hubbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waɗana, wato irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ƙasarsa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ƙasarsa. Ya buɗe wannan babi da cewa baqiyatu hadithi abin nan Arqam. Wasu akwai hadisin Arqam, wannan malami wanda yake kan addinin ahlul kitab a lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin farko, kuma dan uwa ga Khadija. Hankalin Annabi ya tashi, ya dawo wurin matarsa na Khadija, ta kwantar masa da hankali, kuma ta ce to bari ta ɗauke shi su je wurin ɗan uwanta ya masa bayani. Lokacin da Annabi ya ga masa ga abin da ya gani, ga abin da ya gani, to ya yi magana. Saboda haka hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da sauran littattafai na hadisi wannan kissa, inda shi wannan bawan Allah yake ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tukazzabanna, abin da ka ganin nan da sannu, ko wallahi ina tabbatar maka nan gaba idan ka fara wa'azi, ka fara isar da wannan sako, la tukazzabanna, za a ƙaryata ka.
Ka duba wayarka, ana neman ka. Idan ka
Falam yaqul lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam shay'a. Annabi ya shiru, bai tanka masa da komai ba. Sannan ya sake cewa wala tu'zayanna, kuma wallahi za a cutar da kai. Falam yaqul lahu shay'an.
An kira wayan ne. Ban sani ba, a riƙe ta sai ya zo.
Annabi bai ce masa komai ba.
Bisa.
Sai ya sake cewa wala tukhrajanna, kuma wallahi za a fidda kai daga Makka ɗin nan, za a kore ka daga Makka, saboda wannan aiki da za ka yi na isar da sako, za a kai ga sai an kore ka daga wannan gari.
Silence.
A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni, za su fidda ni daga ƙasata, ma'ana ƙasata da nake so, ƙasata Makka, mahaifata, ƙasar al'ummata, za a kore ni daga wannan ƙasa? Kaga an ce za a ƙaryata shi, ko da dai ya damu, amma bai ce komai ba a lokacin. An ce za a cutar da shi, ko da ya damu da wannan, amma bai ce komai ba. Amma lokacin da aka ce za a fidda shi daga Makka, sai ya ce awa mukhriji yahum, abun mamaki, yanzu za su fidda ni, za su kore ni. Saboda haka As-Suhaili yake cewa a cikin wannan akwai abin da ke nuna wato ciwon da mutum zai ji a cikin zuciyarsa idan za a riba shi da ƙasarsa. Sannan kuma har yanzu a cikin wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na awa mukhrijiyahum, akwai abin da ke nuna son ƙasa, mutum ya ji yana son ƙasarsa. Tajuddin Subki a cikin littafin Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra ya ba wa mutane labarin cewa mahaifinsa Abdulkafi Subki ya ce wata rana Ya karanta musu wannan magana ta Suhail, abin nan, ta mai littafin Ar-Rawdul Unuf. Sai ya ce, wa qad ahsana man ahabba al-watan. Duk wani wanda ya nuna kishin ƙasa, ya so ƙasarsa, to babu shakka ya kyauta. Waɗannan maluma manya-manya waɗanda suka rayu shekaru ɗaruruwa da suka wuce, maganar nan da suka yi ba wai magana ba ce ta son zuciyarsu, a'a, magana ce da suka dubi nassoshi, nassoshi sun tabbatar da wannan magana, saboda haka suka kawo ta cikin waɗannan sigogi da muka karanta yanzu. Akwai hadisai da dama da suke nuna wannan ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Anas ibn Malik wanda Imam Bukhari ya ruwaito da Tirmidhi, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin wa ra'a judurat al-madina awda'a rahilata wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha. Anas ibn Malik ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da ya dawo gida Madina, in ya doso Madina, ya hango katangin Madina, gine-ginen Madina, harraka rahilata, awda'a rahilata, sai ya motsa raƙumin da yake kansa ko taguwar da yake kanta don ta zabura. Wa in kana ala dabba, idan kuma ya kasance akan abin da ake kira dabba, alfadari ko jaki, harrakaha, nan ma sai ya motsa jakin ko alfadarin domin ya ƙara zabura, ya ƙara sauri. Min hubbiha, ay min hubbin Madina. Bamir ha na farko, wannan bamiri aidun ila dabba, sa'annan bamiri na biyu aidun ila Madina. Al-Hafiz Ibn Hajar a lokacin da yake wannan sharha, wannan hadisi sharha, ya ce wa fil hadisi fadlul Madina wa fihi mashru'iyyati hubbul watani wal hanin ilayhi. A cikin wannan hadisi, in ji Hafiz Ibn Hajar, akwai abin da yake nuna wa duniya darajar Madina, kimar Madina. Kuma a cikin wannan hadisi har yanzu akwai abin da ke nuna wa duniya mashru'iyyar son ƙasa da jin zuciya tana rataye da ƙasa. Kullum mutum na tuna yadda ƙasarsa za ta ci gaba, yadda al'ummarsa za ta ci gaba. Ibn Battal da Badruddin al-Aini duk sun yi irin wannan bayani na Ibn Hajar. Akwai wani hadisin har yanzu da Imam Tirmidhi ya ruwaito da Ibn Hibban da Tabarani da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Makka a lokacin hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kama hanyar Madina sai ya juya ya dubi Makka, ya ce wa Makka: ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Makka, ya ƙasa ta Makka, mamaki ko cikar mamaki gare ni game da irin yadda nake jin daɗin zama cikinki da kuma irin yadda nake yawan ƙaunanki. Ba don mutane na sun fidda ni ba bisa tilas, sun kore ni daga gare ki, daga cikinki ba, ma sakantu ghayraki, da ban zanna wata ƙasa Koma bayan ki ba. Akwai wani hadisin har yanzu da Imam Bukhari ya rawaito, da Imam Nasa'i da Ibn Hibban, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, tace kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa hiya awba'u ardillahi azza wa jalla, fashtaka Abu Bakr, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد، وصححها وبارك لنا في مدها وساعها، وانقل حماها فاجعلها في الجحفة. Nana Aisha tana ba wa duniya labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka ya dawo Madina, ya tarar da Madina a wannan lokaci gari ne da ake yawan wa cututtuka. Saboda haka fashtaka Abubakar, sai da Abubakar yana daga cikin waɗanda suka kamu da rashin lafiya saboda weather, wato yanayi na Madina yanayi ne da ana cututtuka cututtuka haka. Fashtaka Abubakar. Nana Aisha ta ce faƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci ubangijinsa ya ce: Allahumma habbib ilaina almadina, ya Allah ka cusa son Madina cikin zukatanmu, mu da muka baƙi da muka taso daga Makka muka dawo Madina. Yanzu Madina ita ce sabuwar ƙasar mu bayan an kore mu daga Makka. Ka cusa mana son Madina a cikin zukatanmu ka hubbina Makka, kamar yadda muke son ƙasar mu da muka taso da aka kore mu daga cikin ta Makka, au ashadda, ko ma ka cusa mana son Madina yanzu mu ji muna son Madina fiye da da lokacin da muke Makka muke jin muna son Makka. Sannan Madinan nan ka sanya mata albarka, ka sanya mata albarka cikin mudunta. Ka sanya mata albarka cikin mudunta da sikelinta. Ma'ana ka sanya wa Madina albarka cikin komi nata, kasuwancin 'yan kasuwanta, musamman mutanen Hijaz, mutanen Madina, mutanen Makka 'yan kasuwa ne, ba su shahara wurin noma ba, babban sana'arsu ita ce kasuwanci. Sannan wa sahiha, kamar da weather, yanayinta, yanayin Madina ya zamanto yanayi ne na lafiya, mutane ba za su riƙa kamuwa da cututtuka haka ba. Sannan irin zazzaɓi zazzaɓi da ke samun mutane, wa kulhum ma ila Juhfa, wato ka kaurar da wannan humma, wannan cututtuka na zazzaɓi zuwa Juhfa, can wani wuri wanda ke nesa kuma da babu ma mutane sosai a can. Saboda haka al'ummar mu na Galmi, al'ummar mu na Malzaba, al'ummar mu na Tawa, al'ummar mu na Nijar, al'ummar mu na Afirka, dole ne mu farka mu fahimci cewa kishin ƙasar mu, kishin al'ummar mu ɓangare ne na addinin mu a matsayin mu na musulmi. Mu yi aiki tukuru, mu zamanto masu gaskiya. Misali, a yanzu ƙasashenmu a ɓangarori da dama muna fama da matsalolin tsaro. To jami'an tsaro mu su sani, sojojinmu da sauran jami'an tsaro masu taimaka musu su sani, idan mutum ya mutu a lokacin da yake kare ƙasarsa, yake kare al'ummarsa, matuƙar in ya mutu da imani, A zuciyarsa, to insha Allah ta'ala yana daga cikin shahidai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane cikin hadisi sahihi, hadisin da ashabu sunan suka rawaito ko mafi yawancin su suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Man qutila, duk wani wanda aka kashe a lokacin da yake kare dukiyarsa, to ya mutu shahidi, mai shahada. Wa man qutila duna dinihi, wanda ya mutu a lokacin da yake kare addininsa, fa huwa shahidun, shi ma shahidi ne. Wa man qutila duna damihi, wanda ya mutu a lokacin da yake kare kansa don kada wani ya kashe shi, wani ya zo zai kashe shi, saboda haka garin kare kansa har wancan ya yi galaba a kansa ya kashe shi, to shi ma shahidi ne. Wa man qutila duna ahlihi, wanda ya mutu a lokacin da yake kare iyalansa ko jama'arsa, fa huwa shahidun, shi ma mai shahada ne. Saboda haka jami'an tsaronmu matuƙar suna da asalin imani tare da su, musulmi ne, sannan kuma Allah ya karɓi rayukansu a fagen daga domin kare ƙasa, domin kare al'ummar ƙasa, to su sani da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansu shahidai. To ina ga wannan babu za mu tsaya a nan, muna fata ya amfani.
Amin.
Sai maudu'i na biyu a gurguje. So da dama matanmu suka yi kukan cewa maza wato ba sa samun kyakkyawar kulawa wurin maza. Kuma mu a matsayinmu na maza mun sani akwai ɗan uwanmu da yawa da suke sakaci wurin kulawa da haƙoƙin iyalansu a kansu. To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wato shi ko kuma ita auratayya, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta auratayya domin ya kwantar mana mu bayansa mukallafai mu ƙara samun kwanciyar hankali, kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Rum, wa min ayatihi
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce yana daga cikin ayoyinsa alamomin da suke nuna bunƙasarsa da girmansa da tausayinsa ga bayinsa, an khalaqa lakum min azwajikum min anfusikum azwajan, wato da ya halitta muku matanku daga jinsinku,
Litaskunu ilayhi.
Litaskunu ilaiha, domin ku samu wato istinasi, ku samu ɗebewar kewa daga gare su, ku samu nutsuwa daga gare su. Sannan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya tausayi da soyayya tsakaninku. Don kamar da aka sani, Nana Hawwa alaiha salam Allah ya halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salam. Bayan ya yi Annabi Adam, sannan a lokacin da Annabi Adam yake bacci sai ya ɗauki ɗaya daga cikin ƙashin haƙarƙarinsa, ƙashin haƙarƙari na hagunsa, kamar yadda malamai suka ce.
Ya halicci na Hawwa. Wannan hadisi ya inganta da haka. Don annabi ya ce, hadisin da Buhari da wani Buhari suka ruwaito, istausu bin nisa, ku yi wa junanku wasiyar kyautatawa mata, fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in wa inna a'waja shay'in fi dhila'i alaha, idza zahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha lam tazal a'waja, fastawsu bin nisa'i khaira. Wannan hikima ce ta Allah domin abubuwa su yi kyau. Muna yara akwai ana koyar mana da waƙe wani lokaci na Hausa domin hanyar wa'azi ko da Hulatanci ko da Larabci. Ina tunawa a wannan babi akwai wata waƙa ta Hulatanci ta wa'azi, ana cewa worɓe nde taga e cakkini, Allah on worɓe yurmini, mo waddi rewɓe mo tokkini huunde ngam woɗa ko wela. Abinda waƙar take cewa shine, a lokacin da aka halicci maza, an halitta su haka suna yashe, Allah ya dube su ya tausaya musu, ya halitta musu mata, ko al'amura za su kyautatu, ko domin al'amura su kyautatu. Saboda haka ni'ima ce da Allah madaukakin sarki ya yi mana, ya yi mu maza, sa'an ya ɗauki wani ɓangare na jikinmu ya yi mata, ya zamanto duka ɓangarori biyu suna buƙatar juna domin rayuwa ta yi kyau, a samu a bauta wa Allah madaukakin sarki. Saboda haka idan aka yi aure akwai haƙoƙi, akwai haƙoƙi da suka keɓanci mace ko suka keɓanci shi mijin, da kuma haƙoƙi da ake kira na tarayya, al-huququl mushtaraka. Babban haƙƙin mace akan mijinta shine mijin ta ji mijin yana kulawa da ita, yana tausaya mata, domin shine jagoranta. Allah madaukin sarki ai ya ce mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Hasbuk. Abinda Allah ke cewa a nan dai, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne shugabannin mata a zamantakewar aure, su ne shugabanni saboda dalilai biyu da Allah ya bayyana. To saboda haka babban haƙƙin mace akan mijinta wanda shine shugabanta, ta ji mijin yana tausaya mata. Ita kuma babban haƙƙin miji da ke kanta shine mijin ya gamsu cewa tana masa biyayya cikin iyakokin shari'a. Ma'aurata a riƙe wannan. Ba mu son sai ka fito cikin abokai ko a teburin mai shayi ka riƙa cewa kai ai kai ba wasa ba ne, ga irin shafine da kake yi kana kulawa da iyalai. Idan muna son mu san kirkinka ko rashin kirkinka, iyalan naka ya kamata mu tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum linisaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi cikar imani cikin muminai su ne muminan da suka fi kyawawan ɗabi'u. Muminin da ya fi kyawun ɗabi'a to shine wanda imaninsa ya fi cika. Sannan sai annabi ya ce wa khiyarukum, zaɓaɓɓunku, mutanen kirki cikinku su ne mutanen da suke wa matansu kirki. Wa khiyarukum khiyarukum linisaikum. Saboda haka idan ka ji mutum matarsa tana gunaguni tana mita cewa mijin baya da kirki, to a idanun shari'a baya da kirki. A wani hadisin har yanzu ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyarukum khiyarukum li ahlihi wa ana khiyarukum ko khairukum Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku alheri wanda ya fi alheri ga matarsa, kuma ni na fi ku kyautatawa iyalaina ko matana. Saboda haka maza a ji tsoron Allah, a tabbatar da cewa ana kyautatawa mata. Ka kyautatawa iyalinka ibada ce, kuma wata wasila ce ma ta ƙara wa kanka albarka, ta yadda kasuwancinka zai bunƙasa, harkar nomanka zai bunƙasa, sana'arka za ta yi albarka. Alheri ne kan alheri. Mutumin da ya ɗauki hali irin na zakara, ana cewa zakara mai neman suna, ya da ƙwaya ka ɗauki tsakuwa. Hausawa suna kushewa zakara, amma gaskiya Hausawa ba su kyauta ba. Ai wannan kyakkyawan hali kenan, ka hana kanka domin iyalanka su ci. In kai haka ka zamanto cikakken namiji. Saboda haka a kula da iyalai. Idan iyalan nan sun kai biyu ko uku ko huɗu, mutum ya zamanto mai adalci. Yin adalcin kamar da muka ce ibada ce, bin shari'a, kuma akwai alheri da yawa a ciki. Wane ne daga cikinmu baya son kasuwancin sai haɓaka yi albarka? Wane ne daga cikinmu baya son sana'arsa ta bunƙasa ta yi albarka? Wane ne daga cikinmu baya son jagorancin sa yi albarka? Idan mai anguwa ne, idan shugaban wata gunduma ce, idan gwamnan wata jiha ce, idan shugaban ƙasa ne, kuma menene mukaminsa? Wane ne baya son jagorancinsa ya albarka, a ce ana jin daɗin jagorancinsa? Kowa na son wannan. To kai abin kirki, ka bi shari'a, ka kyautata wa iyalanka. Su ma kuma mata, kamar da ɗazu muka yi ishara, wajibi ne su yi wa babban haƙƙin mazansu a kansu shine su yi wa mazajensu biyayya cikin iyakokin shari'a. Laifi ne babba, sabo ne babba, mace ta zamanto mai nushuzi, mai rashin biyayya ga mijinta, mijinta ya zamanto baya jin daɗin zama da ita, wannan laifi ne babba. To muna fata wannan takaitattun kalmomi za su amfanar da mu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta. Kuma yan uwa musulmi, wazuzzuka da malamai suka gabatar cikin wayannan kwanaki tamkar karantarwa suka yi, kuma wanda suka saurara tamkar sun ɗauki wani ilmi ne. To kuma ilmi kun san bai da amfani ga mai shi, bal ma na iya zamantowa wa bal idan ba aiki da shi ba. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Saboda haka don Allah, mu ƴan uwanku ne da muka zo, mu ma masu laifuffuka ne. Wa'azin lokacin da muke muku muna yi wa kanmu, lokacin da muke tunatar da ku muna tunatar da kawunan mu. To muna so dukan mu mu haɗu, mu gudu tare, mu tsira tare. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Akwai wani abu ne? To. Na'am.
Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka wa dukkan alkhairi bisa wannan. A zuwa akwai alƙawarin da aka yi na mata cewa su roƙa za a amsa musu wasu tambayoyi wanda a wajen karatunsu an fara amsa tambayoyin lokaci suka ce a musu alƙawari in an zo nan za a amsa. Za a amsa wasu daga ciki da ke tambayoyin sun zo da ɗan yawa.
Na'am.
Malam zai karanta mana wasu, sannan kuma a ba da dama ya ba mu amsa wasu, wasu kuma sai mu yi haƙuri, sai kuma wani lokaci, sai da lokaci ya ja. Da fatan Allah madaukakin sarki ya dace da mu.
Na'am.
Da ƙarshe kuma sai a zo shugabanni su godiya na abubuwa da ya gudana na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Wannan shi ne haka malamin karanta bai da.
Na'am.
Alhamdulillah. Sannan ‘yan uwa, tambayoyin da yawa sun gudana daga cikin, domin babbar tambayar da mata sun ka turo ita ce cewa ba aure ba, maza ku yi adalci. Shi ne babban kaso abin da yanayin tambayoyin suke da yawa. Wanda na dole shi ne guda tunda tambayoyin sun ga huɗu wanda suke mafhumin abin guda na biyu guda na adalci.
Na'am.
To, shi kuma wannan ya gudana cikin karatu. Sai tambaya ta gaba. Suka ce kamar yanzu misali wata mata ce ta ɗan shekaru, sai mijinta Allah ya mai rasuwa.
Ita a karan kanta ba ta da buƙatuwa zuwa ga cewa sai ta yi aure yanzu. Amma wai sai aka ce idan ba ta yi aure ba ran da ta mutu, in ta mutu gwauruwa misali, wai za ta yi kwanciyar kabari tare da miciji. Me gaskiyar labarin?
Ha, to ai shi asalin aure ai halal ne asalinsa. Asalinsa halal ne, kuma in aka kyautata niyya sai ya zamanto aikin lada babba sosai. Kuma idan aka ƙara mai da shi a matsayin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ƙara samun lada yadda ya kamata. Amma dai ai ba wai wajibi ba ne. Akwai wasu wadda ko saboda yawan shagaltuwansu da harkar jihadi ko harkar karatu, kusan sukan gama rayuwarsu ba su yi aure ba. Kamar Imamun Nawawi, duk da bai wuce shekara 43 ba a duniya, amma bai aure ba. Irin su Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, ya ta sama shekaru ko 70 da wani abu, amma duk da haka bai aure ba. To almuhim dai wannan magana ba gaskiya ba ce. Irin wannan matar wacce mijinta zai rasu kuma ta ji cewa ita ba ta sha'awar aure, watakila tana ga ya kamata kawai ta ci gaba da kulawa da tarbiyyar ‘ya'yanta da mijin ya bar mata da sauransu. In ta zaɓi wannan hanya kuma ta kame kanta, ba ta da wani damuwa insha Allah. In ta bi Allah cikin kabarinta za ta ji daɗi sosai kamar yadda dukkan muminai suke za su samu jin daɗi insha Allah ta'ala.
To, tambaya ta gaba, mutum namiji ne da mace sai aka yi alƙawari tsakanin su na yin aure. To amma sai ita matan ta jira namijin ɗan lokaci ya ja, ana nan kwatsam sai ga wani ya saka neman auren ta. Me ya shawara?
Na'am. To ba mu san cewa alkawari ba. Almuhim dai hadisi ya inganta, mutum ba zai nemi aure kan neman auren ɗan uwansa ba, musamman idan bayan sun yi abin da ake kiransa ruku ne, sun karkata zuwa ga juna. Idan ka san ga wani ɗan uwanka musulmi kenan yana neman wata mata kuma har sun karkata cewa za su yi aure, to kai kar ka zo ka fada cikin wannan neman aure, ba daidai ba ne. Kamar ciniki ne, idan ka ga mutane biyu, mai sayarwa da mai saye, sun karkata akan cewa za su kulla ciniki, to kai kuma kar ka zo ka yi amfani da watakila na neman ka ƙara farashi domin ka abin nan, ba a yin haka sai mutum ya fidda hannunsa. Saboda haka sai a kiyaye wannan. Kada kawai don gadara da dukiya ko kawai sha'awar zuciya ta sa bayan ka san cewa an samu rukuni, karkata zuwa ga juna tsakanin abin nan masu abin nan miji da ko abin nan namiji da mace, kuma ka zo ka shiga ka yi amfani da kuɗinka ko wani abu mai kama da haka ko ikonka da zamanto ka aure matar, wannan ba daidai ba ne a musulunci. Saboda haka a kiyaye, mutum ko da ya samu kansa wurin karkata ga wata da take cikin irin wannan yanayi, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa nutsuwa cikin zuciyarsa, sannan kuma ya musanya masa da wata wacce ma wato zai fi gamsuwa da ita wurin kyawun jiki ko kyawun ɗabi'a da sauransu. Mu dai a matsayin na al'ummar musulmi, duk abin da aka ce ga haka shine shari'a, to shikenan mu lazimtar wa kanmu, za mu ga alherinsa tun daga nan duniya kafin ma kiyama. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa malam, kai wa mazajen hannu nasiha.
To.
Idan suka yi fada bakin garka suka zo suka zana suna shayi ko abin da ya kamata kana. Duk matar da ta wuce kallon da za a dinga yi sai ta ɓace, sannan in ta ɓace kuma sai a dinga cewa wani abu.
Eh to wannan ai Allah riga ya gargaɗi, ai dama ya ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, haka nan ma kullul mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Aya ta sauko ko kuma ayoyi sun sauko kan wannan matsala. Ba daidai ba ne a zauna wurin zama kan hanya ko teburin mai shayi, maza samari, wataƙila mafi yawancin su ba su yi aure ba, ko kuma su yi auren amma dai suna cikin samartaka da jin lafiya, kuma ya zamanto ba su da wani aiki sai irin wannan. Wannan ana kiransa sabawa Allah. Allah baya son wannan, kuma musulmi duk abin da Allah baya so to ya nisanci abin kamar da muka ce. Lazimtar dokokin Allah shine alheri gare mu duniyar mu da lahirar mu. Idan muka lazimci dokokin Allah, Allah zai mana albarka cikin lamuran mu. Idan muka zaɓi akasin haka, to za mu yi ta samun damuwa, al'amuran mu ba za su tafi yadda ya kamata. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, ka yi ma uwaye maza nasiha game da wani al'amari ga ɗiyansu. So da yawa za ka ga uba in ɗa ya yi wani abu a cikin gida tare da abokan shi, zai dinga zagin shi, madadin ya mishi addu'a ta shirya, a zagi.
Na'am, gaskiya wannan tambaya tana da kyau. Iyaye, mun sani yawanci ɓacin rai ne ke kawo wannan. To amma kuma ai Hausawa sun ce don in zuciya ta ɓaci kuma bai kamata hankali ya tafi ba. Mutum zai so ɗansa, ba wani wanda zai ji ba ya son ɗansa. Duk irin alheri da kake tare da shi na dukiya ko wani abu, idan dai ɗabi'arka tana nan a kimtse a cike, za ka yi burin ‘ya'yanka su samu ma fiye da abin da kai kake da shi. To saboda haka idan mutum ya samu jarraba da irin waɗannan yara saboda rashin cikar hankali ya zama to suna ɓata masa rai, ya yi ta addu'a. A yi addu'a. Addu'a ɗina tana da kyau. Domin hadisi ya inganta cewa zukatan ko zuciyar kowanne ne daga cikin wani ƙarƙashin yatsun Allah biyu yana juya su yadda ya ga dama. Idan wani Allah ya jarrabe shi da kangararrun yara ko kangararren yaro, ɗa namiji ko ɗiya mace, ya yi ta ƙoƙarin sa su a hanya, sannan ya tashi, musamman a lokutan da ake tsammanin karɓar addu'a, ya fuskanci Ubangijinsa: ya Ubangiji na, ga wannan ɗa da ka bani kyautarsa, ko ga wannan ɗiya da ka bani kyautarsa, ya Ubangiji na, ina durƙusawa a gabanka, ina ƙasƙantar da kai a gabanka, Allah ka shirya mini wannan yaro ko ka shirya mini wannan yarinyar. Kai ta addu'a, kai abin da za ka iya yi a aikace, sannan kuma tsakaninka da Ubangijinka ka kaskantar da kai, ka durƙusa, ka gaya masa buƙatarka akan wannan ɗan ko wannan ɗiyar. Insha Allah ta'ala za ka ga canji. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, a yi ma mata nasiha su ma cewa idan za su makaranta za ka gan su tsaf da hijabi kamar yadda shari'a ta ce, amma in ana wata sabga sai a aje hijabi gefe.
Eh, wannan ba daidai ba ne. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Hijabin nan ana sa shi ne saboda lokacin da za a shiga cikin abin da ake kira mutanen da ba mazan matan ba ne, ba kuma abin da ake kira maharaman matan ba. Shi yasa ake sa wannan hijabi. Bayan an sa riga, babbar riga, sannan kuma a kawo wani mayafi har yanzu a bisa umarnin Allah. Wannan ibada ce. Saboda haka ba wai sai in za a tafi makarantar karanta shari'a ba, ko sai in za a tafi masallaci ba. A'a, duk lokacin da za a shiga cikin wasu mazaje da ba a jani, waɗanda suke foreigners, waɗanda suke ba iyaye ba, ba surakai ba, sannan ko ba mazaje wanda suke na su waɗannan mata ba, a wannan lokaci za a sanya wannan hijabi. Muna ganin kurakure da dama, musamman wurin matanmu ɗan boko. Matanmu ɗan boko, ban san yadda kuke kiran ɗan boko a nan ba. To, Kun san matan 'yan boko wani lokaci irin matan ministoci ko matan shugabannin ƙasa ko wasu wanda suka yi karatun boko haka, za ga gidajensu inda suke sallah za su rataye hijabi. In sun za su yi sallah su kai rawa za su sanya hijabi su sallah. Amma lokacin da suke waje shi ke nan kuma za su sanya sutura wanda take ba musulunci ba. Wannan ana kiransa tsantsan jahilci. Wa ya gaya miki mace ba za ta yi sallah ba sai in ta sa wannan mayafin? Ai shi wannan hijabin da ake faɗan wannan babban mayafin ana sanya shi ne lokacin da za a shiga cikin mazajen da ba maharamai ba, kamar yadda bayani ya gabata. Amma mace tana iya yin sallah da babbar riganta da ɗan kwalinta ko babu wannan hijabi tana iya yin sallah. Ba wanda ya ce abin nan mace ba za ta yi sallah ba sai da wannan babban mayafi. A'a, babban mayafin kamar da muka ce ana sanya shi ne saboda mazaje waɗanda suke ajani, waɗanda suke ba maharamai ba. Amma a sallah da mace za ta sa zani da ta rufe hannayenta da hannun riga ga zani ko kuma riga mai tsawo, sannan ta rufe gashin kanta ta abin nan, inda za ta yi sallah ba wanda zai ce sallah ta karɓu ba. Saboda kaga su wayannan mata ɗan boko suna kasawa a inda ya kamata a sanya hijabi da yake wajibi a sanya hijabi, ba nan suke sanya hijabi ba. Sai in za su tafi masallaci ko in suna za su yi sallah a ɗakunan da a ɗakinsu da za su yi sallah a wannan lokaci za su sa wannan hijabi, wanda wannan ana kiransa jahilci da rashin sanin addini da akasa abin da shari'a abin nan ta tsara wa mukallafai. Na'am. To, kama da mun gode da fata duk abubuwan da muka faɗa su amfane mu kuma su amfani sauran al'ummar musulmi. Kamar da muka ce babu abin da muke buƙata face islahi ya ƙarfinmu. Burinmu shine mu gudu tare mu tsira tare. Kurakuren da muka yi cikin bayanai da muka yi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abubuwan da muka faɗa daidai kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
‘Yan uwa, a dakata, akwai bayanai da yawa, a dakata da Allah, ɗan jira kaɗan. Za mu sa shugaba